Yanayin rayuwa ba ta dawwama a wani yanayi guda ɗaya. Idan yau mutum na da lafiya, gobe zai iya tsinkan kansa a cikin rashin lafiya. Idan yau mutum yana da ƙarfi, gobe rauni zai iya shigowa. Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Idan yau da ƙuruciya, to gobe fa tsufa zai kwankwasa ƙofa ya shigo. Idan yau da rayuwa a jiki, to gobe fa a kafaɗan mazaje huɗu za a fita, an bar duniya kenan. To in yau an ce bawa ya fita ya bar duniya, da me ya tafi? Shine magana. Imamul Bukhari, Allah ya masa rahama, ya yi babi sukun da guda a cikin littafinsa da ya matake da babu sana'un nasi alal mayyiti, babin da zai magana akan a samu wani mutum ya rasu, sai mutane su zo waɗanda suke adalai, ba wanda za su ƙi shi saboda wata manufa ko su so shi saboda wata manufa ba, a'a, adalan bayin Allah su yi magana akan mamaci wanda ya rasu. Imam Bukhari ya kawo hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka wuce da gawa zuwa makabarta, ya tambaya wane ne wannan? Aka ce fulan, ai wane ne. Fa athna alaihi alkhair, sai mutane suka yi ta faɗin alkhairinsa. Wanda Allah sallallahu alaihi ya ce wajabat, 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 ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata, so uku. Ba a jima ba aka sake wucewa da wata, ce wannan kuma fa? Aka ce wane ne, fulan. Sai mutane suka yi ta faɗin sharri a kansa, Allah ka tsare mu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sake maimaita ta tabbata so uku. To anan ne sai na Umar ya kasa haƙuri, ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene wannan ta tabbatan da kake faɗa? Wancan an faɗi alkhairi ka ce ta tabbata, wannan an faɗi sharri shi ma ka faɗi abu ɗaya. Sai ce ai wancan da aka faɗi alkhairi a kansa, kuka faɗi alkhairi a kansa, aljanna ne ta tabbata a gare shi. Wannan na biyun da kuka faɗi sharri a kansa, azaban Allah ne ta tabbata, jahannama ne ta tabbata a gare shi. Ya ce ku ne khalifofin Allah a doron ƙasa. To kaga ashe idan Allah ya so bawa yakan ba shi kariya, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahu ya'simuka minan nas. So a wannan gaba waɗannan akwai wasu abubuwa guda 10 wanda Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, ya kawo su akan abubuwa ne waɗanda ko shakka babu a bisa dalilai na Alƙur'ani da hadithi ya tabbata cewa idan mutum ya tattara waɗannan ɗabi'u to zai zamto cikin wanda Allah ke son su. To shi yasa nake ganin waɗannan abubuwa kamar sun fi ruwan da muke sha da abincin da muke ci muhimmanci, saboda idan Allah ya yarda da bawa to shi fa abin da Bahaushe ke cewa kakansa ta yanke saka. Allah subhanahu ta'ala ya nuna cewa yana so, kuma ɗan adam yana so a so shi. A ɗabi'ance ma kowa, ko ba Allah ta'ala ba, mutane kansu kakan so a ce mutane suna son ka, saboda maki bai da daɗin harka. Duk farin cikin da kake a rayuwa, da ka ga makiyinka ka tabbatar makiyinka ne, sai ka ji bakin ciki ya saukan maka.